ومن أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. ‘Yan uwa musulmai, kamar yadda kowa yana sane da irin rashi da muka yi a wannan ƙasa baki ɗaya na rashin tsohon shugaban ƙasa General Muhammad Buhari, Allah ya gafarta mishi, Allah ya sa ya huta, Allah ya karɓi bakuncinsa. Mu ma waɗanda muka rasa muna addu'a Allah ya gafarta musu baki ɗaya. Babu wasa a bi irin karantarwa na sunna na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ina kira ga duk masoyinsa da duk mai ƙaunansa a tuna da shi a kowane lokaci cikin addu'a, ba tare da an keɓe wata rana ta musamman don addu'a ba. Wannan shine abin da sunna ya karantar. Babu wani rana na 3 ko 7 ko 40 a wurin karantarwar addinin Musulunci. Wajibi ne mu yi amfani da wannan dama domin mu karantar da sunna irin abin da ya tafi a kai. Wannan ƙungiya ba za ta manta da shi ba da abubuwa kamar guda uku. Tun da aka kafa ƙungiyar Izala, babu wani shugaba na ƙasa da yake kan kujerar mulki kuma ya halarci taron ƙungiyar har sau biyu kamar shi. Ya halarci taron ƙungiya na farko da muka gayyaci Rabitatul Alamil Islami World Muslim League, tare da shi aka yi. Ya halarci buɗe masallacin juma'ar mu a lokacin da muka buɗe a Abuja. Muna addu'a Allah ya gafarta mishi. Maganarsa ta ƙarshe da muka yi lokacin da muka zo da limamin Madina, yana cewa daga wannan kujera babu abin da ya rage min, ku min addu'a daga wannan kujera sai kabari, Allah ya haɗa mu da ku aljanna. Saboda haka Allah ya gafarta mishi, Allah ya mishi rahama. Ya tunasar da ni kuma ya tunasar da mu, Allah madaukakin sarki yana mana wa'azi kamar guda biyu: wa'azi da Alƙur'ani a tunasar da mu, wa'azi da mutuwa kowa na ji a jikinsa. Umar ɗan Khattabi yana da wani zobe a hannunsa, Amirul Muminin. Abinda aka wuta a zoben: kafa bil mauti wa'izar, mutuwa ta isa da zamanto wa'azi. Kowane mai mulki a yau an mishi wa'azi. Allah ya ba mu ikon ganewa, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. Saboda uzuri da larurar da muke ciki, ina fata mun isar da ta'aziyyar mu ga shugaban ƙasa, shugaba Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa. Kowanne mu ya jinjina musu irin ƙoƙarin da suka yi wurin tabbatar da an yi wannan jana'iza tun daga ɗauko gawan har zuwa binnewa. Sun cancanci a yi musu addu'a. Gwamnatin jihar Katsina da sauran gwamnoni da ministoci, mai martaba Sarkin Katsina da Sarkin Daura da sauran sarakuna da wannan jiha, duk muna isa da ta'aziyya. Mai girma Malam Mamman Daura da iyalai, a madadin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ƙasa baki ɗaya, muna isar da ta'aziyya a madadin dukkan al'umma musulmi baki ɗaya. Muna addu'a Allah ya gafarta mishi, Allah ya sa ya huta. Allah madaukakin sarki, Alqur'ani yana cewa bayin Allah na ƙwarai su ne waɗanda idan masifa ya same su suna komawa zuwa ga Allah. Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
أولئك
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Saboda haka mu yawaita istirja'i, mu mai da al'amari zuwa ga Allah. Bayan Allah na ƙwarai in masifa ya same su suna komawa zuwa ga Allah. Muna fata Allah ya gafarta mishi. Zan yi amfani da wannan dama, Alaramma, karanta mana waɗansu addu'o'i da ya sauƙaƙa da nufin Allah maɗaukakin sarki ya ji kan shi tsohon shugaban ƙasa, Allah ya mishi rahama, Allah ya gafarta mishi.
Sauran maluma da suka haɗu da sauran 'yan uwa da abokan arziki da aka zo domin nuna alhini da ta'aziyya, ina fatan Allah ya ba wa kowa lada, kuma Allah ya ba mu haƙuri. Sannan duk addu'o'in da za a biyo baya, mu tuna da shi duk lokacin da muka tashi, ba sai a wannan taro ba. Soyayyar mu ga Janar Muhammadu Buhari ba zai gushe ba cikin sallolinmu, cikin wa'azuzzukanmu, cikin duk inda muke, mu sa shi cikin addu'a. Yana da bukatan addu'a. Kuma irin yabo da ya samu, hadisi ya inganta daga manzon Allah, in mutum ya mutu, Allah yana tura mala'iku su ji me ake faɗa a kansa. In an ce mutumin kirki, sai Allah ya ce kamar sun san abin da yake a ɓoye. Sai mala'iku su ce, "Ya Allah, abin da yake fili suke faɗa." Sai Allah ya ce wa mala'iku, tunda sun shaida mutumin kirki ne, to abin da yake min a ɓoye ma na gafarta mishi. Saboda haka, ya Allah, ka karɓi shaidan al'umma da suke faɗa akan Janar Muhammadu Buhari. Dama mutane su ne shaidan Allah a bayan ƙasa. Allah ya gafarta mishi. Alaramma, a cika da wayannan addu'o'i, kuma a ba mu uzuri, daga nan za mu tashi in Allah ya yarda don komawa, saboda mu ma larura da muke ciki. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya ba mu haƙuri. Allah ya gafarta mishi, ya mishi rahama. Bismillah. A bari a kasa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل، أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم، ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا، وسيجزي الله الشاكرين. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها، ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها، وسنجزي الشاكرين. اللهم اغفر لأبينا وحبيبنا ورئيسنا الحاج جنرال محمد بخاري وارحمه وارحمنا بعده، واجعل الجنة متقلبه ومثواه. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة، ولا تجعله حفرة من حفر النيران.
آمين. آمين.
اللهم اغفر له وارحمه إذ آواه التراب وفارقه الأهل والعشيرة والأحباب. اللهم اغفر له وارحمه واعف عنه وعافه وأكرم منزله.
آمين.
ووسع مدخله.
آمين.
ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس.
آمين.
اللهم اغسله بالماء والثلج والبرد.
آمين.
اللهم إن أبانا الحاج جنرال محمد بخاري عبد من عبادك وابن عبد من عبادك وابن أمة من إمائك، قد نزل بك يبتغي رحمتك ومغفرتك، وكان فيما نعلم ولا نزكي عليك أحدا أنه يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. أنت أعلم بسره وعلانيته.
آمين.
اللهم إن كان أبونا ورئيسنا محمد بخاري محسنا فزد في إحسانه.
آمين.
وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم جازه بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Allahumma amin.